Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na littafin Bulugul Maram. Yau za mu tashi daga sabon babi, babin da yake magana akan izalatun najasa, kawar da najasa, wa bayaniha, da kuma bayanin najasa. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare da shi, qala, ya ce: su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anil khamri, game da giya, tuttakhadhu khalla, wanda za a riƙe ta a matsayin kunu. An so a yi ta, an yi ta ta zama giya, sai kuma a sa mata wani chemical don ta koma kunu, ko yawa, ko kuma a giyan giya ne asali, an yi ta ta yi giya, bayan an haramta giya ne haka. To sai aka tambaye shi akan cewa akwai wata dama giyan da dama aka yi, amma kuma akwai chemical da in an sa mata za ta canza ta koma kunu. Qala, sai manzo ya ce la, ya ce a'a, ya ce kar a yi haka, kawai dai a je a zubar da ita, tunda Allah subhanahu wata'ala ya haramta kuma ta riga ta zama giya. Yawa, gundama da ce za an so za a yi giyan ne, sai ya zama to bata yi ta yin giyan, sai ta koma kunu. To nan ne wasu daga cikin malamai suke abin nan su dama asali bata zama giya ba. Akhrajahu Muslim wa Tirmidhi wa qala, yake cewa hasanun sahihun, hadisi ne hasan sahih ko. Wa anhu radiyallahu anhu qala, yake cewa lamma kana yawm Khaybar, ranar yawm Khaybar, yayin da ya kasance ranar yaƙin Khaybara, 7 bayan hijira kenan, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aba Talha, manzo Allah ya umarci Abu Talha, fanada, ya je, manzo Allah ya sa shi ya je kira mutane ya gaya masu. Da ya je, fanada, sai ya kira, ga abin da yake cewa inna Allah wa rasulahu, lalle Allah da manzonsa, yanhakum, yana hana ku, an luhumil humuril ahliya, game da naman jakin gida. An luhumil humuril ahliya, naman jakuna na gida haramun ne, an haramta maku. Fa inna rijisun, saboda ita najasa ne ko datti ne. Yawa, raki jakin gida kenan, banda na daji. Muttafaqun alaihi. Wa an Amru bin Kharija radiyallahu anhu qala, ke cewa khatabana annabi sallallahu alaihi wasallam bi Mina, manzo Allah yayi mana huduba a Mina, wa huwa ala rahilati, yana kan abun hawansa, wa lu'abuha, alhalin miyanta, yasilu ala katafihi, yana kurara, yana zuba akan kafadansa, kuma bai je wanke ba. Wannan shi ya nuna kenan miyan abun nan dabbobin da ake ci ba najasa ba ne ko, sai dai na kare ne kawai shine wanda shari'a ta bayyana akan cewa najasa ne, ta yadda sai an wanke kusan su, sai an wanke su bakwai, kuma dole hada da kasa ma kafin. Amma miyan sauran abun nan rakuma, shanu da sauransu duka ba najasa ba ne. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahu. Imam Ahmad da Tirmidhi suka ruwaito wannan hadisin, wa sahahu, ya inganta hadisin ko. Wa na Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha, Allah ya kara mata da kala, take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghsilu maniya, manzo Allah ya kasance yana wanke mani, thumma yakhruju ila salati, sannan ya tafi ya fita zuwa sallah, fi dhalika thawb, a cikin wannan tubafi. Wa ana anzuru ila athari al-ghasli, ina duba alhali ina gani inda aka wanke din. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisin ko. Ya wa fi lafzi, a cikin wani lafazi, laqad kuntu ahukku, na kasance ina kankare shi ya bisan lokacin da ya bushe, bi zufuri, da harshe na da kumbata, min thawbihi, daga tufafinsa ko. Yawa, akwai saɓani tsakanin malamai, wasu suke ganin saboda hadisin farko da ta ce ana wankewa ya zamanto najasa, maza ta cikin gida duka abin da suka tafi kenan akan cewa mani najasa ne. So amma wasu daga cikin mazahif, ina kamar mazhabin Shafi'i da sauran da yawa daga cikin malamai, sun tafi akan cewa ba najasa ba ne. Duk sharhi in ka duba su sharhin Bulugul Maram na Fatul Zil Jalali wal Ikram, da su Tawdihul Ahkam, da su Subul Salam, da duk shuruh ɗin da irin su sharfi Hundatul Ahkam, irin su Fatus Salam, da kuma Taysirul Allam, da Ihkamul Ahkam na Ibnu Daqiq al-Idi, duk za ga ƙarshen ta abin da suke rinjarawa akan cewa mani ba najasa ba ne, saboda inda najasa ne da ko ya bushe dole sai an wanke. Kuma Allah subhanahu wataala sanin kowa ne akan cewa mani shine asalin kowane dan adam, hatta annabawa in ban da Annabi Isa. Kuma Allah ya ce.
Adam, mun mutunta dan adam, so ba zai yi wa Allah subhanahu wataala halicci annabawa daga najasa ba. Kasancewa ana wankewa ba shi yake nuna akan ya zamanto najasa ba, kamar yadda ake wanke majina in ya samu tufafin mutum, kuma ittifakan ne, ijma'i ne na malamai akan cewa majina ba najasa ba ne ko. To da aka zancen rajihin magana shine mani ba najasa ba ne, sai dai illa iyaka idan aka ce najasa ta yadda in mutum ya je sallah da tufafin da akwai mani, to sallar shi ba ta yi ba. In ba najasa ba kuma sallar shi ta yi ko. Yawa, to ana wankewa ne min babin nazafa, amma dan an je an yi sallah da shi ba a sallah tana nan, sallah ta inganta kuma mutum bai yi haramun ba. Yawa ko, wannan shine rajihin magana a wajen mazhaban, a wajen malaman hadisi. Wannan shine rajihin magana, maganan da tafi ƙarfi kenan, wanda take da hujja da dalilai ko. Yawwa, wanda yake gani najasa ne, to shikenan, kaga shi kamar yana cewa shi asalinsa najasa ne. Wa an Abi Samhi radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda da shi, qala, yake cewa, to qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa yughsalu min bawlil jari, ana wanke idan fitsarin yarinya karama wacce bata fara cin abinci ba, wa yurashu min bawlil gulam, amma dai yaro ƙarami ne ma mutum fitsari wanda bai fara cin abinci ba, ana yayyafa ruwa ne kawai. Wannan shine abin da shari'a ta tabbatar da gano dalilin. In mutum ya gano dalilin, in bai gano ba shikenan, abin da aka yi mana abun nan ɗinsu, abin da aka umarce shi shine mu yi imani, mu yi biyayya kawai, sawa'un mun gane ko ba mu gane ba. Ba wajabta mana gane mene hakikan da yasa aka ce mana mu yi kaza ko mu bar kaza ba, amma kuma an wajabta mana duk abin da aka faɗa mana in ya tabbata daga Qur'ani da hadisi, to mu bar wannan abun kawai ko. To wannan mu yi aikata wannan abun in abun aikatawa ne, mu bar wannan abun in hani ne. To da haka in yarinya karama ta ma mutum fitsari, to a wanke, sai an wanke. In kuma wanda bai fara cin abinci ba, in kuma ƙaramin yaron ne bai fara cin abinci ba, za a ɗaya yafa ne. In sun fara cin abinci, dukan sai an wanke ko. Akhrajahu Abu Dawud wa Nisa'i wa sahahu al-Hakim. Akwai da yawa maganganun da malamai suka faɗa, wa'annan ce kaza, wa'annan ce kaza. To abin da dai ya
sallama kawai da wannan. Wa an Asma binti Abi Bakar radiyallahu anhuma, daga Asma yar Abubakar, Allah ya kara mata yadda, take cewa annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yake cewa fi damil haid, game da jinin al'ada, yusibu thawba, wanda ya samu tufafi, manzo Allah yake cewa tahuttuhu, ta kankare shi, thumma taqrisuhu bil ma'i, daga nan sai ta zo ta yi menene? Sai ta zo ta dore shi da ruwa, thumma tanhadu, sannan ta wanke ko, thumma tusalli fihi, sannan ta yi sallah a ciki. Muttafaqu alaihi. Kaga wannan hadisi yana nuna kan jinin al'ada najasa ne, ba kamar mani ba. Da haka in ya samu tufafi mace dole sai ta wanke. Idan bata je ta wanke ba da gangan ta je ta yi sallah da shi, ba ta da sallah. Yawwa, tunda najasa ne. Inga kaga manzo Allah ya ce lalle ta wanke, ta dore da ruwa sannan ka ko. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, yake cewa qalat Khawla, Khawla take cewa ya Rasulullah, ya manzo Allah, fa in lam yadhhabu dam, idan jin bai gama tafiya gaba ɗaya ba an wanke fa? Qala, manzo Allah ce yakfikil ma'u, ruwa da ya ishe ki, wala yadurruki atharuhu, alamunsa kuma alaman jinin da ya rage ba zai cutar da ke ba. Akhrajahu Tirmidhi, amma ce sanaduhu da'if ko.
Da inda za mu